Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yau dai ta tabbata cewa Aminu Saira ya fitar da wani jawabi akan ranar da za a dawo wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina, inda idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, za ku ji mu ɗauke da wannan rahoton da Aminu Saira ya fitar da bakinsa da kuma sabuwar tirelar da aka fitar. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhin mu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin ku ji irin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Labarina, inda akwai cakwakiya, matsananciyar cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shiri, inda a yanzu haka dai mahaifin Sumayya ya ƙara bayyana, inda a yayin da mahaifiyar Sumayya ta yi yunƙurin aiwata wani abun mamaki wanda ba a taɓa tunanin cewa mahaifin Sumayya zai dawo nan kusa ba. To ga shi dai ya bayyana ba da daɗewa ba, inda Firasdo dai ya yi matuƙar jinjina wannan dawowa da mahaifin Firasdo da mahaifin Sumayya ya yi. A yanzu haka dai Yarima ya tafi. Wannan tsananin cakwakiyar da ake ciki, inda a yanzu haka dai Raba Gaddama ya auri Sumayya, amma kuma a cikin ƙayataccen wannan shiri ya sako ta sabida irin abubuwan da ta aikata mai. Wannan lamari ya yi matuƙar jijjiga wato Raba Gaddama, inda Raba Gaddama bai taɓa tunanin cewa Sumayya za ta aiwatar da wannan abu da ta aiwata ba, amma kuma abun mamaki inda zai yi wuya a lokacin da aka ce Sumayya sun rabu da ƙawar tata wato Ruƙayya, wanda mutane da dama sun ba su taɓa tunanin cewa Ruƙayya za ta iya rabuwa da Sumayya ba. To amma ga shi lokaci ɗaya akan Raba Gaddama Ruƙayya ta rabu da Sumayya har abada, kuma ba za ta ƙara haɗa hanya da Sumayya ba. Kai, wannan ƙayataccen shiri dai akwai ruɗani a cikinsa, inda za ku ga mutane daban-daban. A yanzu haka dai sai kun kalli wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango za ku gane abubuwan da muke gaya muku a yanzu haka. To masu sauraro, shin me kuka fahimta da wannan tirela da aka saki ta cikin shirin Labarina? Muna so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Kada ku manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Dan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Amman guda ɗaya ruwa. Kai.